Masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke tattauna tare da 'yan siyasa game da ba su dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu game da tallata hajojinsu. Hakanan kuma shirin kan bankaɗo wasu mai batutuwa game da gayyato muku masana daban-daban wanda suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, 'yan siyasa, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Inda shirin kan mai da hankali akan batutuwan da suka shafi tsaro, tattalin arziki, idan lokaci ya samu ka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar da aka saba. Inda yau maudu'in namu za mu yi tsokaci ne dangane da kalaman shugaban wato hukumar zaɓe na cewar bashi da tabbacin samun wato sahihin zaɓe a shekarar 2027 da dai makamantansu. Sannan kuma za mu leƙa mu ga batun wato a ICPC na karɓo wasu na'urorin wato a leƙen asiri na wayoyi da dai makamantansu wanda aka samu a gidansa da dai makamantansu, wanda suke ganin hakan bita da kulli ne na siyasa. Amma kuma dai menene, da haka ne muka gaci Honorable Nasir Sa'id Ahmad, wanda yake dan siyasa ne kuma dan kasuwa, masani kuma akan tattalin arziki. Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Barka ka dai, Malam Abdul.
Na to alhamdulillahi, bari mu fara karin kumallo da batun yadda ita jam'iyyar APC take ƙara samun mutane masu shiga cikinta, musamman gwamnoni, wadda za a iya cewa arewacin Najeriya gwamnoni guda biyu ne kawai rak suka rage wa jam'iyyar PDP, wadda su ma daga nan ko zuwa kowane lokaci sukan iya sanarwa da ficewarsu daga jam'iyyar PDP.
Gwamnoni uku dai.
Gwamnoni uku ko? Na gwamnan jihar ina da kuma akwai jihar Bauchi, akwai Zamfara.
Zamfara, Bauchi, sai Seyi Makinde na jihar Kano.
Na eh ina cewa wai a arewacin Najeriya nake magana.
Oh, okay.
Eh, to waɗannan su ne abin da suka rage, tunda an ce shi ma gwamnan jihar Adamawa ya ba da sanar ficewarsa daga jam'iyyar ta a PDP zuwa jam'iyyar APC a ranar Asabar. Shin ya kalli wannan tumbatsa da ita jam'iyyar APC take zuwa yanzu, wannan hakan yake nuna cewa tana samun tagomashi kuma shirye-shirye ne na sharan fage na cin zaɓe a shekarar 2027 a sauƙaƙe?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Malam Abdul Fattah, ita siyasa da kake ganin ta, kowa da irin takin da yake bugawa kuma kowa da irin tafiyar da yake yi. Na farko, kamar yadda muke faɗa kullum cewa jam'iyyar APC ta kawo wani tsari wanda a siyasar Najeriya ko a siyasar duniya ma duk ba haka ake yin shi ba.
Na'am.
Sun canza wani tsari wanda shi Bola Ahmed Tinubu ya zo da shi, wanda duk wanda ke siyasa da mu da muke siyasa yanzu, muke youth da muka taso yanzu da kuma tsofaffin wanda suke siyasa tun farkon fara siyasa a Najeriya, su ma su taɓa ganin siyasa wadda ake irin wannan ba.
Na'am. Na'am.
Saboda me na faɗa haka? Za ka ga cewa a da kowa yana da 'yanci don kana gwamna ko kana sanata ko kana ɗan majalisa, ka yi abin da kake so kuma ka faɗi abin da kake so. Amma an ka diba wannan gwamnatin da ake ita, ba haka ba ne ba.
Na'am.
Saboda in ka lura, akwai wasu matakai da su APC suka ɗauka wanda duk gwamnan da baya jikinsu, na farko babu wani taimako da federal government za ta iya bashi, babu wani taimako na security ko na kuɗi ko na wani bayanai ko wani abubuwa da ya danganci rayuwar al'umma da wannan gwamnatin tarayya da za ta iya taimakon wannan gwamnan in bai kuma APC ba.
To.
So idan ka diba kuma gwamnonin namu, in ka diba da yawa, shi Bola Ahmed Tinubu ya zo ya ba su kuɗaɗe da yawa, kuma gwamnoninmu da yawa ba su da gaskiya. Duka gwamnonin Najeriya ba gaskiya gare su ba, tunda ba al'umma suka sa gaba, su ma sun sa kansu ne da iyalansu. So zaka ga wayannan kuɗaɗen da aka ba su su yi ma jama'a aiki ko su yi abin da ya kamata, ba su yi amfani da wannan kuɗin suka yi abin da ya kamata ba, sai su yi abubuwa wanda kuma shi shugaban ƙasa ya sa wayannan matakan tsaro da kake faɗa, irin su ICPC, irin su EFCC, irin su wannan inda ɗan Yola nan ya bari.
Na'am, ofishin mai ba shugaban DSS.
Mai sunan su ma? Ba DSS ba, inda tana zan faɗa maka irin inda su ma suke abin kuɗi game da su, suna bin diddikin wa'innan gwamnonin. Su wannan diddikin da ake bi, gwamnonin kuma duk sun yi ɓanna. To sai a ɗauko maka wannan ɗinka a ce to gashi kai kayi abu kaza, kayi abu kaza, ko ka dawo nan ko.
Kuma mu tona ma asiri, tunda in ka diba ka gani ishin da ake yi na gwamnan Bauchi, kaga sun kama mishi kwamishina na sai da ya wata nawa a hannunsu kafin su sake shi. So duk irin wannan abubuwan shi ke sa za ga gwamnonin, in ba jajirtacce ba ne kai kuma kana da tsoro da wannan, za ka ga cewa to da gudu ka koma. Kuma akwai kuɗaɗen da aka ji majiya mai ƙarfi an ce ana ba su kuɗi da ya kai duk wanda ya koma APC ana ba shi kusan, gwamnan ana ba shi kusan biliyan 250. Babu wanda zai ga wannan kuɗin ya zo na wata jam'iyya. Ka cire maganar jam'iyya wai ko tana da rikici ko ba ta rikici, babu wanda zai ga wannan kuɗin za a bashi ba zai koma ba. Sannan kuma ba su yarda da Allah ke ba da mulki ba, suna ganin cewa shugaban ƙasa shi zai ba su mulki. Shi shugaban ƙasa yana ganin cewa gwamnonin nan ne za su ba shi mulki.
Amma Honorable, an su suna cewa saboda kyawawan manufofi ne irin na shugaban kasa da kuma irin rikice-rikicen da yake cikin jam'iyyar taku ta PDP ne sa suke koma jam'iyyar APC.
Eh, maganar rikici babu inda babu shi. Jam'iyyar PDP sun gama rikicin su. Na biyu, maganar cewa manufofin shugaban kasa, ni da kai da 'yan kallo da su kansu gwamnonin da suke koma sun san shugaban kasa ba wata manufa da yake da ita wadda zaka ce wai yau manufar da take ita ta fita shugabannin baya, ko kuma a'a, in yana da manufa, abin da aka yi 2015 zuwa 2023, ci gaban da aka samu yanzu an samu wanda ya fi shi ko kuma an samu kamar daidai shi, ai sai dai baya muka ci. Tun yanzu in ka diba an cire subsidy. Lokacin mulkin shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, Allah ji kanshi marigayi, akwai subsidy, gaba muka ci ko baya?
Amin.
Lokacin Muhammadu Buhari marigayi, dala tana a official market ina tana 400 da wani abu, a wannan ta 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 bayan fage ana saida ta 700.
Kasuwar fage. Kasuwar fage.
So in ka diba yanzu ana saida ta 1500, suna bai ta 1000 su ma da wajen kusan 100 wani abun, ko in ta sauka an ce ta dawo da kusan 400. So in ka diba ga gaba aka ci ko baya? So akwai abubuwa da yawa za ka gani wanda yanzu abubuwan da ake tafiya da su, an yi budget na kusan shekara 3 amma ba a samu wannan budget din ba, an cinye budget din, an kashe kasuwanci, an kashe contractors wanda suke kwangiloli. Tun da ka sani a Najeriya wahala yake shafa mai shan daɗi a wannan mulkin. So ci gaba muka samu ko ci baya? Magana a ce wai akwai manufofi, manufofin mu so irin manufofi ba ne ba. Manufofin da mutane sai sun tai lahira a can haɗu a ce an yi abu, koko a manufofin da za a ce an kawo mutane ci gaba, mutane sun samu ƙoshin lafiya, sun samu kaza. Kullum kashe mutane ake yi. Tun da aka fara Ramadan ɗin an kashe mutane a Najeriya a arewa sun fi mutum 500. To yanzu tsakanin ga Allah za a ce an ci gaba ko an ci baya?
To a Honorable, baka ganin cewar suna cewa waɗannan abubuwa duk gadansu suka yi daga gwamnatin PDP, suna ganin cewar har yanzu ƙasan bata gama saituwa musu yadda su suke so ba?
Wannan ba maganar gaskiya ba ce ba. Kowane ɗan siyasa ya zo, idan ya gaza ya gaza, zai faɗi cewa ai wane ne ya ɓata waje. Kai da ka zo ka ce zaka iya zaka gyara, ai ban ga amfanin ka zo kai ta complain ka ce wane yayi da daidai ko wane ya kai ma zaka ƙoƙari ka yi abin da ya kamata. Amma in ka zo sai ka kawo policies ɗinka, ka kawo wasu abubuwa wanda mutane za su shiga wahala a cikin shi. Misali zan maka, lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rufe bodoji. Me yasa ya rufe? Lokaci yana ganin wannan rufe boda shine zai kawo manoma su yi noma, a samu haɓaka arziki, kowa ya samu abin yi, kuma a rage wannan shigo da makamai da ake yi. Yana biyan subsidy duk da lokacin an samu wani cuta ta COVID da ta zo, still yana biyan subsidy ma ƙasar nan. Abinci, ko da lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsada lokacin abinci tun duniya komai ya tsada saboda wannan matsala da aka samu. Dole tattalin arzikin ƙasashen mutane da yawa ya samu matsala. So bayan wannan abu ya wuce, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai cire mana subsidy ba, sai dai ya ƙara mana kuɗi, wanda kuɗin da ya zama shine ake sai da mai ya koma kusan bai kai naira 200 ba, wanda kowa yana iya affording. Amma shi wannan da ya zo, ranar da ya hau bai ma diba me ake ciki ba, bai diba kaza ba, saboda shi yana da tunanin kawai zai kuntata ma al'umma, ya ce ya cire wannan abu. Tun da ya cire, Najeriya ta shiga bala'i, komai ya taɓarɓare, rashin tsaro ma ya ƙara ƙaruwa saboda talauci. Duk inda talauci ya yawa, dole ka samu mutane wanda za su zo su dinga ɓata abubuwa, su dinga lalata da wannan. Saboda me? Babu ya ce ba babu walwala. Tunda kana yunwa, ba kasuwanci, babu wanda zai taimake ka, ba mai kyauta, babu mai taimako a Najeriya yanzu, sai ɗan kalilan wanda ba za a rasa ba. Saboda me? Masu arzikin ma yanzu su ma kansu an talauta su, saboda babu wanda yanzu ya ce maka yi kasuwanci ya ci wata riba 30% ko 20%, saboda a business ɗin da zaka yawanci bashi ya fi yawa, kuma kafin a biya ka Sai a kai wata 7, wata 8, har shekara ba a biya ka kuɗi ba. Ko kuma ka kawo kayan wajen shekara watan su 7 ko kusan shekara ɗaya baka saida ba. Kaga dole sai dai a samu faɗuwa, ba a samu riba ba. So wannan abubuwan shine ya kashe Najeriya. Shi yasa tsarin wannan mulkin, duk wani manufa da suke da shi, manufar ba ta yi amfani ba. Ba mu ce wai shugaban kasa ko bai da manufa kwata kwata ba, amma manufar shi, saboda tsarin da ya zo da shi, dokokin da ya zo da shi, ai bai amfani ba. Kadiba yanzu me suke yi? Abin da suka sa gaba, sun sa gaba ne duk wani dan adawa a takure shi, dawo bai da ko sisi. Wanda ko yanzu an saka mana, yanzu ba PDP ce, sun saka mana abin nan, sun ce gashi mu je sun mun gama shari'a, sun ban mu yanzu. Amma yanzu mu ji da ya ma za mu iya zaɓen, ta ya za mu iya shiga zaɓe, wake da kuɗin da zai kawo a yi zaɓen, ta iya za mu iya siyan forms ɗin da za mu shiga zaɓe. Duk an talauta mu. Sun yamutsa mutane, mutane ba san ta inda za su fara ba wallahi. Kuma wannan abun wallahi babu wai adawa a ciki, babu, gaskiyar magana ce. Duk wani dan adawa da zaka tambaya ka ji, ko kuma wani dan kwangila da zai iya taimakon ka maybe in ka ci zaɓe ka mai, an talauta su, an karya su so da kar su taimaki dan adawa. So wani irin gwamnati muke ciki? Wani irin ƙasa ce ake ciki a ce babu mai walwala, ba mai jin daɗi? Duk ƙasar da aka sani cewa ko da kun kada wasu zaɓe, kuna saka musu mara su yi tsari dan demokaradiyya ta ci gaba, su ma za su iya juyawa su yi wannan. Amma a ce a ƙasar nan ba wanda zai iya wata adawa, ko kai adawa za a bi ka a kama ka, ko a yi ma shiri a ce kai wani abu, ko ma a ma shiri a ce kai ka kawo insecurity a Najeriya. Wani irin ƙasa muke ciki?
Amma honorable, ana ganin cewar shugaban ƙasa ba shi kaɗai kamata a zarga ba, su ma gwamnoni. Duk da ma kai ma ka faɗi cewar akwai zargin cewa idan gwamnoni suka koma jam'iyya, ba ma wannan ba, babu wata gwamnatin da ta taɓa tulawa gwamnoni kuɗi irin ita wannan gwamnatin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ba ganin maimakon a fake da shugaban ƙasa na nesa, ba ganin cewar gwamnonin su ne abin zargi?
To wai shi shugaban ƙasa shi bai taɓa gwamna ba ne?
Ya taɓa yin gwamna a jihar Lagos.
Ya san matsalar gwamnonin Najeriya tun da shi ma gwamna ne. Ya san matsalar sanatocin Najeriya saboda ya yi sanata. Ka gane, cikakken ɗan siyasa ne. Yau gashi a kujerar shugaban ƙasa, a ce duk wannan experience da yake da shi, mu mu yi shi hangen me ya kamata ya yi. Ya san duk Najeriya ba matsalar Najeriya kamar gwamnonin Najeriya, saboda shi ma yana ɗaya daga ciki, saboda lokacin da matsalar Najeriya take ciki, daga shi aka fara ta. Tunda a lokacin shi ne Obasanjo ya riƙe mai kuɗi, saboda matsatsalin da ya ga yana da shi na handama da babakere, ya riƙe mai kuɗi ya hana shi da kuma wasu abubuwa. So wannan abu ne yana cikin jinin gwamnoninmu. Me ya kamata ka yi? Sai ka san ma wasu mutanen mara. In ka saka musu mara, shine kuɗi za su yi circulation, su bi ko ta ina, lungu da sako. Ka saka ma ministoci kuɗaɗen su, ka saka ma 'yan majalisu, ka saka ma sanatoci, ka sakan ma parastatals ɗin da suke Najeriya ga baki ɗayan su, ka saka musu mara, kowa zai samu abin nan. Ana biya 'yan kwangila, za su ɗauki mutane su je su yi masa aiki, za a biya su, za su zo su siyayya, za su yi kaza, komai za ka ga ya yalwata. Amma ka ɗauki fiye mutane mutum 30 da wani abu a Najeriya, ka ce su kaɗai kake ka ɗauka da mutunci, su kaɗai kake ɗauka ka ba mu kuɗi. Su kuma mutanen da ka ɗauka ka ba mu, duk Najeriya ba wanda ya kai su mugunta da ke ta kamar su, saboda in sun so kuɗi ya je hannun mutane, da local governments kaɗai za su yi kuɗi ya je hannun mutane, su kama local government duka kuɗaɗen da aka ba su. Ko ina kuɗi zai shiga. But amma wannan tsarin ya daɗe suna zalunta al'ummar Najeriya. Kowane gwamna za a bashi kuɗi ne, ya ce ma gwamnan shi, chairman ɗin shi ya ciro kaza, ya bashi 'yan miliyan 10 ya kaza. Kowane gwamna shi ke sa chairman ɗin shi. Baka isa go chairman ya ce maka ba zai je ciro abu ba, so dai na samun kuɗin cefa ne.
Subhana.
So kaga wannan tsari, maganar gaskiya, shugaban ƙasa shi ya ja duk wannan tsari. Da bai ja ba, gwamnoni ba su isa su zo su kwaci kuɗin nan ba. So ko da mu blaming gwamnoni, shugaban ƙasa za mu fara blaming, tunda ai ya gwada su ko shekara ɗaya biyu, ya ga wani abu bai faru ba. To su kan mutane kuɗaɗen su mana. Inda ya saki kuɗi yanzu, ai da ba mu cikin talaucin da muke ciki. Su kuma wa'annan gwamnonin da kake gani, su ma ke ta gare su, ba za su taɓa sakin kuɗi ba, saboda wani ɗan adawa zai samu har ya zo ya ce zai nemi wani abu. Za su je su yi abin da suke ga dama ne, su zo su kwashe kuɗi, su je su kai su wasu ƙasashe, a'a, ko kuma su kwashe kuɗi su je su dai wasu abubuwan da suke ba ma investing suke a cikin state ɗin nasu ma. In sun saci kuɗin da sauƙi.
Ƙwarai da gaske. To mu kalli kalamai na shi shugaban wato a hukumar zaɓe mai zaman kanta Amupitan, inda yake cewa shi ma ba shi da tabbacin yiwuwar samun 100% na sakamakon wato sahihin zaɓe a shekarar 2027. Shin me waɗannan kalamai suke nufi?
To na farko, Shi ma ba shi da gaskiya.
To, me ya jawo haka?
In yana da gaskiya, ya san cewa yana son ya tsira da mutuncin shi a Najeriya, kuma ya san zargin da musulmai suka yi mai, ya san zargin da Najeriya ta yi mishi baki ɗaya, Kiristan din da wannan. In ni ne shi, zan resign in ce ba zan iya wannan aiki ba. Kai ne ka gane cewa ba za ka yi abin da ya kamata ba. Saboda me? Shi shugaban ƙasar da ke kai, ko za a mutu ko za a yi mai, shi yana son ya dawo wannan zaɓe. Ka gane cewa kai abin da yake son ka yi zai zidda maka da mutunci, zai zidda maka abu, kai ba za ka iya ba. Me ya kamata ka yi in kana da gaskiya?
Sai ka yi murabus.
Sai kai murabus. Ai ba wanda ya tilasta ma dole sai ka yi abu kaza. So kaga magana cewa wani ba za a yi zaɓe da kamata, ya faɗa ne, ka gane, ya kare kanshi tun yanzu, so da ya tabbatar da ba zai yi abin ba. Amma in mutum ne wanda yake da integrity, yake son ya tsaye da mutuncin shi, ya yi abin da ya kamata a Najeriya, mutum ce wallahi haka zan ce na yi resign saboda ni na tabbatar da ba zan yi ma al'umma abin da ya kamata ba. Kuma ya tabbatar da cewa ko kana wani addini ne ko baka da addini, duk in kai abin da bai kamata ba, ka ɗauki haƙƙin mutane ka ba wani, haƙƙin nan sai ya bi ka. Kowane addini kake, wallahi sai ya bi ka.
To amma idan muka ɗauki kalamansa, idan ƙasashen da suka ci gaba da dimokuraɗiyya ne, menene makomarsa?
Ko kuma shi zai aji ta, zai aji. Wace makoma ta wuce wannan? Yau na ga ba zan iya yin abin da shugaban ƙasa yake so ba, abin da ya sa zan cutar da al'umma, me ya kamata in yi? Sai in aje. Ba sai wani ya ce maka aje ba. Kai fa rayuwarka kake gudu, bala'in da zaka shiga kake gudu, haƙƙin mutum miliyan 300 a Najeriya su kake gudu ya hau kanka. Kowane addini kake, na gama ka san akwai haƙƙin al'umma, tunda ba addinin da ya ce ka cuci wani. Tunda ko ba addinin da ya ce ka cuci wani, ka tabbatar da ka je ka niƙa ma mutane abinsu a hannun wanda ba shi ya kamata ba, dole ka biya su haƙƙinsu. A kowane addini an faɗi wannan. Kai ko ba ka da addini, ka san ka buji wani bai ma komai ba, ka san ba daidai ba ne ba.
Zalunci.
Zalunci ne. So kaga shi shugaban hukumar zaɓe, abin da ya kamata ya yi, ya mutunta kanshi, ya ƙyale wani abin duniya, arziki. Wallahi duk abin da zai samu yanzu dai, amma wannan abin da ya ishe shi wallahi rayuwa. Shekara nawa gare shi, nawa ta rage mishi? So ya tsira da mutuncin shi, ya kai ma shugaban kasa takarda ya ce shi bai zai iya wannan abin ba. So ya ga ba mafita.
To amma ya kake ganin 'yan adawa za su karɓi sakamakon zaɓe a 2027, tun da dai ga abin da aka fara da shi?
To wa ya ga lokacin? Wa ya san ma zai kai lokacin? Wa ke da dama cewa shi 2027 da shi za a yi ta zaɓe? Sai Allah. So kaga magana a ce za a karɓi sakamakon zaɓe ko za a karɓa ba, Allah ne kaɗai ya san wannan. Kuma Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so. Duk abin da za su shirya yau, Allah ya so zai juya sakamakon abin da ya ga dama cikin kankanin lokaci, ya ba mu kuma wanda yake so. Shi kan shi ba wanda ya taɓa tunanin zai ci Zaɓen ko bai ci zaɓen ba.
Zaɓen.
Tazarar ba ta da yawa ya juya abin. Yau a zaɓe 2027, Allah sa muna da rai, a bashi tazara ba ta zai yi juya wannan zaɓen. Kuma kai ka tabbatar da mai sauraro ya tabbatar da cewa in zaɓe za a yi, wanda suke dangwale a ce su za su dangwale, ba ta da za APC ta ci zaɓe. A yi magana ta Allah, akan mai APC za a zaɓe ta? Waye zai je mai APC campaign ya je ya gaya ma mutane me aka yi?
Kana ganin ba ta yi komai ba?
To su fito su faɗa mana. Ai ina jin nan da gidan rediyon kuna gayyata dan PDP, kuna gayyata dan ADC, kuna gayyata dan abin nan.
Kowane ɗan jam'iyya.
Ko dan jam'iyya na zuwa nan. Kai ka taba jin dan jam'iyyar APC ya zo ya ce ma mun yi abu kaza, mun yi abu kaza, in dai ba ƙarya zai shirya ma ba?
Na'am, kai dai baka yadda sun yi ba.
A'a, ni ba bai yadda ba ne ba, ba ma su yi ba ne. Me suke yi? Wanda aka ce maka tunda ake tarihin duniya ba taɓa cinye budget din wata ƙasa ba. Wace ƙasa ce kai da wajen an yi budget na ƙasa a cinye shi gabaki ɗaya, a ce budget din na shekarar nan kwata kwata babu? Wace ƙasa ce ka taɓa ji ministry suna bin biliyan 200 da wani abu, a ce an ba su miliyan 35? A wace ƙasa ce ka taɓa jin an yi wannan in ba a Najeriya ba? So kan mu yaudari kanmu. Magana in Asiwaju zai koma, Allah ke ba da mulki. Wallahi da yadda muka so, da yadda muka ki, wallahi in shine alkhairin Najeriya, wallahi sai ya koma. Shi yasa muke addu'a, ko da muna opposition party, muna addu'a duk wanda yake alkhairi ma Najeriya, wanda zai kawo ma Najeriya ci gaba da sauƙi da wannan, wallahi Allah ya bashi. Duk adawan mu, mun fi son zaman lafiya, mun fi son wanda zai kawo ma Najeriya ci gaba. Yanzu misali, na ce mu ne za mu ci zaɓe, mun zo mun yi duk yadda muka yi, ba mu gaya ma Allah ba, mu yi roƙon Allah kawo mu da kamata, mun zo mun kawo, ya zo ya wazan abin da Asiwaju ya yi. Sai Allah ya tuhume mu. Mun zo mun kawo wanda ya zo cutar da Najeriya. So ko da muna adawa, ko da muna son mu ci zaɓe, amma muna fatan Allah, duk wanda yake alkhairi ma Najeriya, Allah ba shi zaɓen nan.
A honorable, barin dan mai da mu baya mu kalli batun maganin da ake ta wato a rige-rigen koma jam'iyyar APC, wanda wasu sun ta kai kawo, musamman ma wasu shari'a kan al'amuran siyasa, na cewar ana ƙoƙari a siyasantar da Najeriya ne, ma'ana ta koma tsarin jam'iyya ɗaya, wadda tun a dacen ma gwamnatin tarayya ta riga ta karyata, wadda ana ganin cewar idan har aka koma jam'iyya tsarin jam'iyya ɗaya, kuma ana ganin cewar shugaban ƙasa da yiwuwar a yi mata wani a yi wani gyaran kundin tsarin mulki da zai ba shi dama ya je shi karo na uku. Shi a matsayin kuɗin adawa, ya kuke kallon wannan al'amari?
Yanzu Abdulfatah, ai ba kai mun tambaya ba. Yanzu jam'iyya nawa muke da ita?
Ai ga jam'iyyar PDP, ga APC, ga
Amma in ka diba za gani wace jam'iyya ce take da gwamnoni, wace jam'iyya ce take da 'yan majalisu, wace jam'iyya ce take da sanatoci?
Ce.
To jam'iyya ne suka maida ta mana. Shi yasa na ga maka ba a taɓa shugaban ƙasar da ya zo canza demokaradiyya ba ya kawo ta, ko da aka ɗauko daga America. Kana ji, muka zo muka adopted ɗinta a nan, ba haka suke yi ba. Mun canza tsarin, wake suna Asiwaju ya canza tsarin siyasar Najeriya, ya kawo wata siyasa wadda shi kaɗai ya ƙirƙire ta, ya zo ya haɗo da su yake, wanda ko da kana wannan jam'iyyar za ka iya ma wancan jam'iyyar aiki. Ai an riga an lalata siyasa, na gaya maka. Adawa dai kamar yadda muka sai muna adawa ne. Kana ji, muna adawa ne don mutane kan mu cire musu hope na ci gaba cewa Najeriya za ta ci gaba ko Najeriya za ta canza. Amma in ba haka ba, ba wanda zai zo na ta wahala. But amma kan mu tare mu zama duka ɗaya, mu ce wai dole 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 mu sai mun bi abin da wani mutum ɗaya zo da shi, wanda mutumin nan ya kai kusan shekara 80 ake magana. A asalin shekarun shi ya kai shekara 80, wanda duk abin da ya rage mai nan kwana nawa ta rage mai. Mu ko a duk da Allah ke da lokaci, mun san cewa a yadda dai muke yanzu, muke yara, muna da shekaru da yawa da ya kamata a ce mun muke jira Allah ba mu su har mu kai wannan lokacin. Ba za mu biye ba mu zo saboda wani wanda ke da ƙaramin lokaci ya zo ya sa mu bata ƙasar mu. Yanzu kun koma jam'iyya ɗaya, mun bata Najeriya, ba ci gaba kenan zai dawo, ba kaza, sai abin da mutum ɗaya ga dama. Dama abu ake na addini, misali a ce shari'a ake ta addini, dole ka bi, saboda ka san cewa mutum zai bi tsarin addinin nan, ba zai abin da bai kamata ba. To wannan demokaradiyya ce, babu addinin Islam a ciki, babu addinin Kirista a ciki ko addinin wani. Abu ne wanda aka zo aka haɗa shi, mutane suka haɗa na san rai, na kuntata ma jama'a. Kai yanzu ko insecurity kaɗai da ake yi a Najeriya, ai bai kamata wani ya zo ya faɗi ma cewa wai in maka ta malaman da suke cewa duk wanda ya zaɓi APC, wanda ya zaɓi APC ba mutumin Allah ba ne ba.
To lalle fa.
Saboda ai bala'in da ake ciki, ana kashe al'umma, ana kashe kaza, kuma mutanen nan da suna yin wani abu da zaka ce yau ana yin abin da ana ganin cewa a jira ake Allah ya kawo sauƙi. Ka gani ana ɗaukan mataki, ka san akwai abin da ka ɗaukan mataki, ana abin da ya kamata, sai ka jira ka ce Allah ya kawo sauƙi, kuma wannan daga Allah ne. To wannan ba a tashi tsaye ba, aka nemi mutanen nan aka kashe su. Mutum zai zo wai ya shigo cikin gari da bindiga, da wannan jami'an tsaro suna gan shi da me ya wuce wannan, saboda ba a ba su damar cewa ku kashe wani ba ko ku kaza ba, ba za su iya ba. Gwamnoni, tun da yanzu gwamnan Zamfara ya faɗa, ya ƙara faɗa, ya ƙara faɗa cewa ga shi yana kallon wa'annan mutane, amma saboda bai da firar gwamnati hannun shi ba za a taimake shi. Na fasa ɗan farkon ce maka ba su taimakon mutum in baka fatin su, ba su taimakon ka da kuɗi, ba su taimakon ka da information, ba su taimakon ka da komai, ba za su taimake ka da shi ba na harkar da za ka yi ka taimaki al'ummarka.
Na'am. To kenan a iya cewa hakan karin tsaye ne ga dimokuraɗiyya idan
Karan tsaye ne. Karan tsaye ne, Abdul Fatah. Magana wai a ce APC ba ta lalata demokradiyyar Najeriya ba, kawai sai dai mutane saboda suna jin tsoron su faɗa, saboda aiki ake yi wa mutane bita da kulli. Yau a ce ka zo ka fito kai magana, yanzu kamar maka misali, kamar da Malam Nasiru El-Rufai ya zo ya magana, duk abin da ya faɗa gaskiya ce. So da ba yadda za ka kai gwamna, ka kai minista, kai kama kai ilimin Malam El-Rufai da sanin mutanen duniya da abubuwa da ya tafi lokacin shugaban kasa Muhammadu Buhari da mutanen da aka haɗa shi na duniya, wai a ce Malam El-Rufai wai magana a ce ƙarya ce. Kuma a duk wanda ya san shi, an san Malam Nasiru El-Rufai ba makaryaci ba ne ba. So kawai bai da gwamnati a hannun shi, bai da kaza, dole a nemi yadda za a wulaƙanta shi. But amma magana cewa wai APC suna abubuwa wanda bai kamata ba, kuma wanda kullum abin da muke faɗa cewa suna cewa wannan abin sun kawo ta da musulunci da addini a ciki, amma sun bari shaidan ya shiga cikin zukatansu, suna ta yin abubuwan da bai dace ba, wanda kuma abin da ake gudu, Abdulfata, ranar da Allah zai kama ka, Ran da Allah zai kama ka, ran da mutuwa ta zo maka gab da ta kama ka, ana kana mutuwa komai naka ya tsaya, ba wanda zai duk gafar da za mu roƙa maka, wallahi in kai ba daidai ka cuta al'umma, wallahi sai Allah ya kwata masa hakkin su.
Subhanallah.
So kaga me ya amfanin abin da mutane suke mantawa? In sun samu mulki, kunnen su ya toshe, idan su ya daina gani, ba sa jin kukan kowa. Ka diba yadda ake dukan mutane, yan banditin nan su kama mutum su yi ta duka, suna azabtar da mutane da kasan mulkin Fir'auna.
Subhanallah.
Kuma babu abin da za a yi ba. Mu kan yanzu na gaya maka abin tun kana gani yana damun ka, in ka gani saboda kai ta damun kai ka wuce kawai, da ka gani sai da ka wuce, ba abin da za ka iya yi. Iyaka ka fito kamar yadda muke fitowa mai magana, me za mu iya yi?
Subhanallah.
Mu dai ba gwamnati ba.
Na'am.
Kuma mutane ba su da kirki. In ba na mutum aka kama ba, in ka fito kai magana, yanzu magana da muke, akwai wanda suna nan zagi mu suke, ba mu kyauta ba, ai muna cikin talauci ne, ko kuma dan ba a jawo mu ba ne, ko dan kaza ko dan kaza. Ayo ko mutum zuwa yayi ba shi ma gwamnati bata jawo shi ba, daga lokacin kafin gwamnati ta jawo shi, maganar gaskiyar da ya faɗa akwai amfanin da za ta yi.
Eh.
Ku bar shi da Allah, in kuma lokacin da gwamnati ta jawo shi kuma bai yi wannan ba.
Na'am.
Amma mutane rashin goyon bayan da ba a ba ma al'umma wanda suke fitowa suna gwagwarmaya, suna nuna cewa abin da Najeriya take yi ba daidai ba ne ba. Yanzu ka diba abin da Sowore yake yi.
Na'am.
Sowore ba musulmi ba ne ba, amma ba wanda bai tsaya ma, ba ruwan shi da musulmi ne kai, ba ruwan shi da kirista ne kai. Very Dark Man ɗin nan ba musulmi ba ne shi, amma zai tsaya ma kiristan, zai tsaya ma musulmi, zai tsaya ma wanda ba musulmi ba. So haka ya kamata al'umma su tsaya. Duk da mu ma arewa muna da su daidai gwargwado, su Abba Hikiman nan, su duk suna ƙoƙari. But kaya kamata ya riƙa cewa ana ba su support, ana wannan ɗin su, in ma suna yi ba dan al'umma, in ma suna yi ba dan Allah ba.
Na'am.
Idan ana ƙara ba su wannan support din, ana ƙara wannan ɗin su, wallahi za ga tun ba sa yi dan Allah sun dawo suna yi dan Allah. Balantana muna da yaƙinin cewa duk abin da suke suna yin shi dan Allah ne.
Na'am. To wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin na siyasar ma'aikin da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun je da tana da ke kasancewa tare da Honorable Nasir. A Honorable, idan muka kalli wannan matsaloli, musamman da ka fato da ta ka fato ka taɓa batun maganan taɓarɓarar harkar tsaro a arewacin Najeriya, jihohi daban-daban abubuwan suna ta samun su. Shin akwai wata hanya da za a yi na wucin gadi ko kuma na dindindin domin ganin cewa an shawo kan waɗannan matsaloli?
Hanya guda ɗaya ce ko guda biyu, mu dawo hanya Allah. Tun da yawancin mu duk arewa duk gwamnonin da suke yi suke da mulki ai musulmai ne.
Na'am. Ƙwarai.
Kuma sun san abin da shari'a ta shimfiɗa, sun san abin da ya kamata. Kamar yadda na gaya maka cewa duk wani wanda ke da mulki ko bai da mulki, ko aka ba shi wata dama ko ya take ta al'umma, idan bai gaskiya bai guji ranar mutuwar shi, ranar da Allah zai mai kamun da sai ka ji da ma kai ba a halicce ka zo duniya ba.
Na'am.
Saboda ka cutar da al'umma.
Subhanallah. Na'am.
Abdul Fattah, a ɗauki biliyoyi a wata ɗaya a baka, a ce biliyoyin nan, a ce wai maimakon ma duk in sata za ka yi ka ci kaso 30 a ciki ko kaso 20, ka niƙa mutane wannan kaso kusan 70 ko 80 wanda zai je ko ina ya shiga cikin mutane, wa a ce wai mutum ɗaya ya kwashe kaso 85 a cikin wannan abin nan, kaso 5 ne ko zai raba mutane. Wanda irin rashin imani ne irin wannan.
Subhanallah. Subhanallah.
Ta ya za a yi Allah ya kawo mana sauƙi? Ta ya za a yi Allah ya kawo mana tsaron? Ta ya za a Allah ya ba mu damar da za mu karya ina mutanen?
Na'am.
Shi sa ga Allah ya ban mu da halin mu. Gwamnonin kullum abin da ke bayan sai sa Allah karkaɗa musu da hankalinsu, ba ma ta ya za a yi su sha matsalar tsaron suke ba. Tunda magana ce yanzu za a sai abubuwan motoci misali na tsaro, ya kamata gwamna a ce sai ya kwangila a cikin wani hidimai? Kaga ai magana ce ake ta ya za a kawo tsaro a wannan abin. Magana ya yi kamata yi, ba magana ya tsaya yin magana ya zai yi ya yi magana ya samu wani abu.
Ƙwarai.
Idan ya tashi haka, na biyu zai ɗauki kwangilan nan ya ba mu wani wanda zai kawo mashi kuɗi daga baya, ana kiran shi kickback.
Subhanallah.
Haka za a zo siyan bindigu ko a zo siyan harsashai, haka za a yi kwangila da wannan abun.
Harsasai.
So ta ya za a yi Allah tun lokacin da muka wannan abun Allah zai shiga a cikin wannan lamari? So da cuta da babakere ta riga ta shigo ciki. So kamar yadda nake gaya maka, banda shugaban ƙasa, matsalar mu a Najeriya gwamnoninmu ne.
Na'am.
Duk gwamnan da ya so state ɗin shi ya samu sauƙi ya yi abin da ya kamata, wallahi zai yi shi. Ko da matsalar tsaro mun tabbatar da federal gwamnati ce take da shi, amma gwamna in ya jajirce ya fidda abin da ya kamata, Abdul Fattah, ya taimaki al'umma shi, al'umma shi in tana samun wa'annan abubuwan, su da kansu za su nemi kuɗi da za su riƙe. Ka gane?
Su sai makamai su kare kansu. Amma yanzu gwamnan mu na Katsina ya ce mu kare kanmu. Ba mai ko sisi, ana cikin talauci, waye zai iya kare kanshi? Da me za ka kare kan naka? Kana fama da yunwa. Shi yasa mutane da yawa suka zama informers.
Masu ba da bayanan sirri ma 'yan bindiga.
To talauci ya ma yawa, bala'i ya ma yawa, ba ta inda za ka yi, ba kasuwa, babu wani wanda zai taimake ka. Kaga ga wani ya kawo maka harka, kawai ka bashi information wani na gida ko kaza. Ya baka 200,000 ko 100,000 kaza, zai faɗa. Mutane in talauci ya yawa da yunwa, imanin hita yake yi.
Subhanallah.
Imanin mutane yana fita. So in imani ya fita, ba abin da ba za ka iya yi ba.
Na'am.
So shi yasa babu wanda ya kaka ba mutane wannan talaucin, wannan bala'in, wannan insecurity. Wallahi duka gwamnoninmu ne da shugabanninmu na Najeriya suka kakafa shi.
Subhanallah.
Ko da ba su suka ce wani zo ka yi ta'addanci ba, sun kagaba ma talauci. Dole ta'addanci ya yawa. Duk ƙasar da talauci ya yawa, dole ta'addanci zai yawa. Duk ƙasar da ci gaba ta yi, kowa ya zama busy. Yanzu ka haɗa ƙirnin ka je ƙasar Sin, kowa busy, kowa ka gani yadda wayar shi a hannu, ciniki yake ko abu yake. Ba wanda za ka gani wai yana jiran ka ka bashi wani abu. Mabaraci ma mai kuɗi ne wallahi. Ko bara da yake za a gan shi da alifin shi da me, in ka ce baka da cash, zai ma haka ka samu shi kuɗi.
To mu ma
Saboda sun ci gaba.
Na'am.
Mu ko me muke yi Najeriya? Kullum bala'i ake ƙara ƙaƙaba mana, kullum talauci. Yanzu magana yaƙin nan da ake na Iran da wannan. Iran da ake magana, mun fita komai Iran. Mun fita komai, mun fita arziki, mun fita, amma yanzu kana gani abubuwan da suke da shi na security da ƙasashen duniya ba suke faɗa. Mu koyo Najeriya da Nijar ma nan ba za mu iya faɗa ba. Wallahi ba mu iya ba.
To tun daga abubuwan cikin gida ma ya gagare mu.
Shi ne na ga maka, Nijar ma nan ba mu iya faɗa ita, saboda me? In muka faɗa ita bala'i za mu sha. Mutanen mu da yawa suna samun sauƙi. Yanzu mutane ana magana ka ga zarki mutanen ka sun shiga Nijar, mutum dubu nawa sun shiga Nijar gudun hijira. Ka faɗa Najeriya suka koro ma wannan mutane, ina za ka saka su?
Subhanallah.
Shi sa na ga maka ba mu shirya ba. We are not ready wallahi. Ba mu shirya ba. Saboda me? Ba ma yin abun tsakani da Allah mai tunanin gaba. Ko da na mutu, su yanzu mutanen da kake ayatul nan da wanda marigayi da Allah ya ɗauki ran shi, idan ka diba wurin shekarar shi kusan 50 da wani abu aka ce yana mulkin ƙasar su. Shine jagora.
30 da wani abu.
30 ne, sorry, da wani abu. Ki yana shekara dan 50 da wani abu ko?
Na'am.
Ina shine ya samu wannan.
Eh, 86 ne shekarunsa gaba ɗaya.
Yawwa. So kaga kai mulki shekara 30 da wani abu, ba abin da ke gabanka, ya za ƙasarka ta ci gaba, ya za a yi ka kare ƙasarka wanda an sa musu
Takunkumi.
Takunkumi wanda ya kai guda kusan 20 aka mana kofi, kusan shekara nawa aka sa musu wannan abun. Kai yau Najeriya takunkumi biyu uku aka saka mana, mu mutuwa za mu gabaki ɗayan mu. So da ba mu shirya ba, ba mu da takunkumi ko ɗaya, amma toothpick wannan mun kawo shi da ƙasar waje.
Subhanallah.
Su ko an sa musu takunkumi. Ƙasar Iran, Iraq ne ko sunanta Iran ko ne?
Iran.
Iran ta fi Najeriya ci gaba wallahi. Taron ɗin nan wallahi ta fi Najeriya ci gaba. In ka je ka ga yadda suka yi abubuwan su. So mu ba mu shirya ba, ba yaƙi. Allah ya ba mu rana, Allah ya ba mu ruwa, Allah ya ba mu zafi. Suno ne ko da Allah bai ba mu ba suno, saboda mu in ma Allah ya ba mu suno, kaga ba za mu iya suno ma da wasu abubuwa da yawa ba.
Ƙwarai.
Sai Allah duk bai ba mu shi ba, sai ba mu duk abubuwan da za mu yi amfani da shi mu amfana.
Ƙwarai da gaske.
Ya ba mu arzikin ƙasa, ya ba mu mai, ya ba mu yawa na al'umma. Mu shugabanni ne kawai na gari Allah bai ba mu ba, ya ba mu malamai.
Na'am.
Dan banda malaman namu ma da suke addu'a da fa mu kawo inda muke ba, duk da malaman wasu sun shiga siyasa.
Ƙwarai da gaske.
So Abdul Fatah, Najeriya bata shirya ba ne ba. Kuma ba ma fata a ce mu da muke tasowa Allah ya sa mu yi zuciya irin ta mutanen mu wanda suke kai yanzu. Da in muka yi zuciya irin ta manyan mu na yanzu, wallahi Najeriya ba ta da za ta ci gaba. Haka za mu taso mu ma mu zo mu lalace, ƴaƴan mu su zo su ma su ƙara lalata abin nan din. So muna fata Allah kai ya ba mu irin zuciyar da ya ba mu wa'innan shugabanni namu, ya canza mana zuciyar mu, ya sa mu ma Najeriya abin da ya kamata.
Subhanallah. To amma su al'ummar gari ta 'yan ƙasa su kuma ta yana za su ba da gudunmawa wajen gyaruwar ƙasa?
Su ne gimshikin ko da ya kamata su ba da gudunmuwa. Bari in ma misali, albata, duka mutum nawa ne ke fitowa zaɓe duka a Najeriya? Kaf ɗin wanda suke fitowa a Najeriya mutum nawa ne?
Ba su gaza mutum miliyan 10 ko 20.
Wanda suke fitowa, not ma masu dangwale, wanda suke tsayawa takara.
Eh. Na'am, ok, ba su da wani yawa.
Ina jin gabaki ɗaya wanda suke fitowa a gama primaries, a gama an gama primaries a gama, ba su kai mutum 1,000 ba.
Ba su kai ba.
To cikin mutum miliyan kusan 30 ake magana. Ai mutum miliyan ɗari uku ko 200 da wani abu, a ce mutum 1,000 su fito zaɓe.
Sama da 200.
Kana ji? Su ce suna son su mulke ku, a ce ku gaza gane Mutumin kirki a ciki ko na banza. Kuma a ce wa'ina mutanen da za su mulke ku, kana ji, ku gaza nuna masu cewa sun yi ba daidai ba ko sun yi daidai. Kuma wa'ina mutanen da suke mulkar ku, kun san cewa da suna cutar ku, amma kuma ba ku iya fitowa ku ce sun cuce ku. Ana kashe ku, kana ji, mutanen da suke mulki ba su kai mutum 1000 ba fa nake ga maka. Ka basu duk wanda suka fito ma duka, kowane fati ma duka sun ci. A ce mu ana kashe ku, ana fyaɗe matan ku da 'ya'yanku da me, a ce ba ku iya fitowa ku ce ku ba ku yarda abin da ake muku ba. To tsakaninka ga Allah, wani mutum ɗaya biyu tsirari ne ko me za su fito irin musu su yi magana, wani ya saurare su? Magana canza Najeriya ba wai mu 'yan maje, mu 'yan siyasa ba ne ba za mu canza Najeriya. Su mutanen da suke zaɓe, mutanen Najeriya, su ne za su canza Najeriya. Yau in na ci zaɓe misali, a ce kaga wanda ya ke kai yanzu bai ma yi wani abu ba, lantana in ce zan yi abin da ya fi nashi. Bai ma yi komai ba a constituency na da nake. Bai kawo makaranta, bai kawo titi ba, bai kawo sola ba, bai kawo ruwa, bai kawo komai ba, abin da ya yi. So yau da za a ce ya yi wani abin kirki misali, sun bashi tenuwa ɗaya yayi, sai suka ga cewa suna son su gwada wani, su aje shi, su gwada wani, su kawo shi, shi ma ya shekara 4, su gani zai yi abin da ya fi na wancan. In yi abin da na fi wancan, sai su bar shi ya ƙara. In bai ba, sai su maido wancan. Sai zo ya ƙara yi shi ma, an yi bai ba, sai su ƙara canza wani. So da haka ake siyasa. Najeriya ba ana bin me za a baka ko me za a yi kaza, me za a yi kaza. Wallahi da Najeriya ta ci gaba, da kowane yanki ya ci gaba. But amma mutane su ne ba su shirya ba, su ne suke sai ma kansu ba da kansu. Ka sai ɓarawo da kuɗinka ka ɗaura shi, ka ce kuma kana jiran daman ka bashi makuli, ka bashi mana ya ba abin da zai yi ba. Tsakaninka ga Allah, ka ɗauko ɓarawo ka sa da kanka, kuma shi da cin ɓarawo ne, kuma kai ka ɗauko kuɗi ka taimake shi, kai me kai duk hanyar da kai ka zo ka ɗora shi da time ɗinka da komai naka, aka kashe ma mai ɗan uwa ko wani naka, ko ka je ka cutar da naka, kuma ka zo ka ɗora shi, me kake tunani daman? Kana tunanin ɓarawo nan zai samu ya zo ya baka, ko kuma har naka ma zai kwashe? Sai yanzu ka lura abin da ake yi, abin nan ba ma wai abin da su suke da shi, abin da ke jikin mutane ma sun janye shi. Waye siya? Duk da kake ganin ake magana cewa wai Najeriya wane wai yana rigging, yana cin zaɓe, wallahi ƙaryar banza ce, mutane ne suka so wallahi.
Inda ba su ba ka bai
Ba za su yi 2015 ba ai ba.
An yi a kasa.
Da mutane suka kasa, suka tsare, suka ce ba su yadda ba, dole dole sai an ba su abin da suka zaɓa. Ba yadda za a canza zaɓen. A tazarar ta yawa da aka ba mu Jonathan.
Bayan da za a iya canza shi.
Ba ta zai yi. Ko yanzu Bola Ahmed Tinubu aka ba shi wannan tazarar, wallahi ba da zai, dole zai amshi defeatin shi. Ba yadda ya iya. An baka kana miliyan 3, wancan na miliyan 10 ko miliyan 8, ya za ka toshe wannan abin?
Zai wahala, tazarar da yawa.
Ta yawa, ba inda za ka samu wannan vote ɗin ka toshe shi. So shi yasa nake ga maka, mutane, al'umma su suke ja kansu. Shi yasa duk zaluncin da za ga abin nan ta musu, mutane sun musu wanda suke da mulki ba su iya magana, sun bari sun yi ƙarfin da yanzu ba ka iya zuwa ka ce za ka karya su. Mutum ɗaya na da tiriliyan 1, ya kaka ba muku talauci, zai ba mu wasu kuɗi da wani a zo a tada rigima, a tada kaza, shikenan kawai abubuwa ya lalace. Laifin waye? Mu muka bari suka yi ƙarfi. Tun kafin mu san za mu shiga siyasa, tun kafin mu san za mu shiga siyasa, siyasa ta taɓarɓare. Mu mun zo mun shigo yanzu, still siyasa ta taɓarɓare. To yaushe ne mu za mu iya gyara ta?
Lalle za a ɗauki ɗan lokaci.
To.
Na'am. To wannan haka yake, wanda za mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai ɗora. Masu kallon mu, shirin na siyasar ma yake da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun ji yadda tattaunawar tamu take kasancewa tare da Honorable Nasir Ahmad Said, wanda yake dan siyasa ne kuma masana kan tattalin arziki kuma dan kasuwa a gefe guda. A daidai lokaci za mu ɗan je hutun rabin lokaci, da zaran mun dawo shirin zai ɗora game da batun magana ICPC tare da Malam Nasiru El Rufai, tare da kuma mu leƙa jihar Katsina mu je mu ga irin abubuwan rabo da ake ta yi da dai makamantansu. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu da nan ba da jima ba, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin. Idan kuna biye da mu tun farko, kun dai yadda muke tattauna tare da Honorable Nasir Ahmad Said, wanda yanzu kuwa shirin zai ra. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da
To yan adawa kun jima kuna cewa ana muku bita da kullun siyasa da wasu abubuwa da dai makamantansu, wanda suna ganin cewar hukumomi ne suke aikin su na wato bincike da kuma a zarge-zargen da yake kan wasu mutane na ganin cewar lokacin da suka riƙe da madafun iko sun yi abubuwa da ba daidai ba da dai makamantansu. Mu leƙa mu kalli Malam Nasir Rufai tare da ICPC da dai makamantansu, duk da ma dai na ga malam din yayi yo bidiyo daga inda yake tsaye na cewar mutane su kwantar da hankulansu da kuma irin abubuwan da ake ta ganin cewar wataƙila ma an riƙe shi ne har na ganin cewa lokaci mai tsawo da dai makamantansu, duk da an ɗaga sauran shari'arsa sai da maka. Amma abin mamaki, ICPC ta ce ta shiga gidansa ta samo su na'urori na dandatsan bayanai daga wayoyi daban-daban a gidansa a gaban iyalansa. Shin an yi haka a lokacin shi Abubakar Malami, shi ma an je gidansa an ce an samu wasu makamai da dai makamantansu?
To, kamar yadda na gaya maka cewa ita wannan gwamnati tana da Yawwa, ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, magana Allah in ita za a yi.
Ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Na'am.
Mutane ne wanda ba sa son a zauna lafiya, mutane ne wanda zalunci ke gabansu, ba wai a zauna lafiya ba. So da babu ta yadda za a yi ka kalli Malam Nasiru El Rufa'i, ka kalli Abubakar Malami, ka ce yana lauya, babban lauya na ƙasa, Sannan na biyu ka kalle shi ya yi abin nan na shari'a na ƙasa gabaki ɗaya.
masanin shari'a. Attorney General.
Attorney General. Ka kalle shi ka ce zai kai makamai gidan shi ya aji a yaƙiwa wanda ya riƙe wannan mukamin, me yake nema kuma a rayuwar duniya?
A matsayinsa na masanin doka.
Wanda ya san doka. Malam Nasiru El Rufai, kaka manta, lauya ne shi kanshi.
Na'am.
Kuma mutum ne mai ilimi wanda Najeriya ta yarda da shi, wanda daman Obasanjo ya ga mai ilimin shi da basirar shi da abin shi shine zai jami'a a Najeriya, saboda ba a san irin su Malam Nasiru El Rufai. Sannan magana a ce Malam Nasiru El Rufai ya zo ya aje ko idan ya faɗi gaskiya ce kaza ko kaza, abin da su suke yi ne. Kana ji, shi ma ya fito ya faɗa ya ce wani ya gaya mishi kaza.
Na'am.
So ko za a kwashi abubuwa ne a je a kai gidan shi, me yasa da za a je gidan shi ba a bashi takarda ba, ba a sanar ba, ba a yi kaza, ko sai a faɗa gidanka? Saboda shi dan adam bai da daraja, ka gane?
Na'am.
In baka da mulki baka da daraja, baka da sai kamar da na gaya maka nan yanzu da na gama wannan hiran nan, yana iya fita yanzu ka ji an kama ni, shi fi sauƙi.
Subhana.
Saboda ba a son wani wanda zai faɗi gaskiya, ba a son wani wanda zai ce gwamnatin nan bata kyauta ba. Kuma ba a taɓa rayuwa haka, tunda dai Allah da ya halicce mu ma ya ban mu da bakin mu, ka gane?
Na'am.
Ya ban mu da bakin mu, ya ban mu da halin mu, ya ba mu kafafu mu yawo, ya ba mu hannu za mu iya taɓa kaza, za mu iya kaza. Haka ai ya ba mu dama ne, ya ba mu freedom mu yi duk abin da za mu yi, amma ya san inda zai kama mu.
Na'am. Na mu gudanar da rayuwarmu. Ƙwarai da gaske.
Su kaga bai yiwuwa a ce kai a baka wannan freedom din, kuma mutane su ɗauki damar su su baka rayuwarsu suka ɗauka ga baki da suka baka, kai ke ruling ɗinta, ka ce kuma mutum ya ga kai ba daidai ba, ba zai iya magana ba. Me ake yi in ba zalunci ba? In maganin gaskiya za a yi. Me ye gwamnatin take in ba zalunci ba?
Kana jin cewar bita da kullun siyasa ne?
Bita da kulli ne, shi ne zaluncin ai. Yau ba ƙasar Amerika ba ne ba, ɗan majalisa ba ta tashi ta gaya ma shugaban ƙasar Amerika magana ba, ta yi mai ihu, take gaya ma cewa shi ma kan shi immigrant ne daga wata ƙasa, mamashi asalin ta UK ce ta zo, yana cutar da abu kaza, yana kaza, ko da ba baki ba ne shi, amma ba asalin ɗan Amerika ba ne ba.
Na'am. Na'am.
Su kaga duk wannan maganganun da kake gani ana yi, su suka kawo mana demokaradiyya.
Na'am.
Amma mu da muka tashi, mu ba demokaradiyya muke ba, muna yin kamar mulki ne na sojo, ko sojoji ba su abin da ake yi. Tunda yanzu wani soja ne zai zo, in zai soja zai kama ka, ba zai kama ka ba ne kawai, in zai ba sai ma sheri.
Na'am.
Ta za a ce Malam Nasir El-Rufa'i ya je an kama shi da abin da yake tafin calls mutane ko kaza a gidan shi? Ta in ma zai wannan abin, ya san doka, ya san kuma cewa za a zo a kama shi kamar yadda ake bin shi, sai aje a gidan shi. Hankali, ai magana da hankali, ai tunani, sai ya aje a gidan shi, kuma gidan shi wanda iyalin shi fake ciki. Sai zo aje wannan abubuwan. Malami sai je gidan da iyalin shi suke, sai je aje makamai. Duk bai da wani guest house ko wani abu da zai aje makamai wanda zai ba mutane za su karo. To da ya aje su a cikin gidan shi na yake ɗauka, sai ya hito cikin garin Abuja, sai robbery ko ya yi me da wannan makaman?
Kana ganin da wannan magana?
Ai magana ce wadda ba ma magana ba ce wadda za a ce ilimi zai amfani da ita ko hankali zai amfani da ita. In sun masu sheri na kuɗi ko ka saci kuɗi ko kai kaza, duk wanda aka ba yanzu Asiwaju inda ana abin nan shugaban ƙasa wanda aka cinye budget guda gabaki ɗaya ba, sai wanda ya shekara 8 ya saci kuɗi, kai ka cinye budget ɗin ma ƙasar gabaki ɗaya babu, tunda ba a ba da shi ba, wa cinye shi? Wa ke abin nan ɗin? Wa zai saki budget ɗin? Senate president ne ko speaker ko Anthony a maker suna accountant general ko NSA ko minister defense ko su ne za su saki wannan kuɗin? Wa zai sake su?
Shugaban ƙasa.
To sai ya cinye kuɗin ya ki saki.
To.
Ai wannan gwamnatin ma ba ta da wani got ko wani, me zan ce maka da Hausa, ba ta da wani girma ko ta kima ko wani abu da zai sa wai su fito har su kama wani su ce wai mai barawo ya saci kuɗi.
To me kake nufi da haka?
A'a, wanda suka cinye kuɗin budget gabaki ɗaya, tiriliyan nawa aka ce an yi budget ɗin Najeriya?
50 da.
Ina kuɗin subsidy? Me aka yi ma da su?
Na'am.
An ƙara kuɗin ruwa na kuɗi da ake ba da 30 kaso, sai ka ba da kaso, in ka baka kaso 100 ka ba da kaso 34 da wani abu.
Ga wutar lantarki.
An ƙara wutar lantarki, ba isla, ba makaranta na boko, babu mai duka, ba asibiti, ba abu da ake yi, tsaron ma ba a shi, sai dai a yi budget din a cinye kuɗin. To duk wa'annan abubuwan da aka cinye, kai ka ce an cinye budget sukutun, har budget din ruwa security an cinye shi. To wa'inda suka yi wannan abin, tsakanin ga Allah, ya kamata su zo ma su ce za su kama wani wanda ya gama mulkin Buhari ko wanda ya mulkin Jonathan ko wanda ya mulkin Yar'adua ko wanda ya mulkin Obasanjo? Me yasa na kama shi, kai da ka cinye budget masu kutum?
Na'am. To a gurguje bari mu leƙa jihar Katsina. Izuwa yanzu abubuwa sun canza izuwa yanzu da ake ta akwai wasu nasarori da aka samu wanda ake ganin cewar abubuwa sun canza ta mai girma ta ya ɓangare mai girma gwamna ta fasalta misali siyasar jihar ta Katsina ko kuma kawo su ci gaba.
Wallahi Abdul Fatah, ba zan maka ƙarya ba, jihar Katsina muna nan a inda muke.
To ba a yi gaba ba?
Ba a yi gaba ba, ba a yi baya ba.
To.
Kuma in ce sai dai a yi baya, tunda har yanzu ana samun matsalar tsaro tana ƙara baya, ba gaba take ba. But amma magana wai cewa daga lokacin da muke magana cewa gwamna ko yayi kaza ko bai kaza ba, har yau gwamna, kamar yadda na gaya maka, bai yi abin da za a ce ya yi ba wata local government. Kamar yadda muka ce mun kalubalance su cewa su kawo mana aiki da suka yi kowace local government da ya kai naira miliyan 500. Babu shi har yau, tun daga lokacin da muka yi magana har yau babu wannan aikin za su iya kawowa, kuma ba tunanin ma cewa za su yi wannan aikin. Na gaya maka suna bin mai gidansu ne, irin yadda yake budget ɗinsu haka suke budget ɗinsu. Za su faɗi a baki amma babu shi a aikace, babu kuɗin da ake saki. Kuma kullum ana ba su kuɗin nan. Mu kamar jihar Katsina nake gaya maka, mu gwamnan mu abin da muka ɗauke shi, mun ɗauke shi dan kwangila, dan kwangila ko ba ma wanda yake kwangila ya zakitin aikin ba.
Kwangila ma waye?
E, makan shi mana.
Na'am.
Zai kwangila a bace an fidda aiki, an yi kaza, su ruta abin da su ruta su kwashe kuɗi. Amma magana wai an yi aiki, a ina aka yi aiki? Ni na ce amma ban ma wasu local government ɗin, a jibar local government ɗina har yau bara titi muke yi a local government ɗinmu, bara titi muke nan, main titi da ake wucewa ya lallace. Kuɗinmu da muke da shi wanda ake ba mu, wanda su mai girma gwamna suke cinyewa na local government, muka ce a mana amfani da wannan kuɗin ko a ciwo mana bashi, a mana aikin, sai a riƙa cirewa duk wata a kuɗin local government ɗinmu. Ya gagara. To wanda ga haƙƙin ma mun ce kai amfani da shi, ba kai mana ba, ba kai mana ba, kuma da abin da ya kamata, kuɗin jiha ma da yake abin da shi da ya zama dole shi ma ka zo kai mana aiki da shi, ba kai mana ba.
Ba ka ganin wakilan wannan yankin naku ne watakila?
To me za ka zo ka yi? Ba wani wakilai, ba abin da ba ga wakilai ya wuce mutanen da suke gaya mishi. Wakilan su za su yi aikin ko su ne za su ba da kwangilai? Iyaka su mai magana. To kai ka san duk da ke tare da gwamna irin gwamnan mu ma, ba kowa zai iya zuwa same shi ce me ai muna son kai mana kaza ba, saboda ba mutum ba ne wanda ke jin magana an gaya mishi. Ba mutum ba ne mai gyara. Da mutum ne mai gyara, duk maganganun da muka yi nan wajajen ada ya ci gaba yanzu, da kaji an ce Katsina ta ci gaba.
Amma 'yan adawa fa yanzu su ne suke taimakon mutane, su ne suke iya biya mutane makaranta.
Kana nufin haka yana da nasaba da kiraye-kiran da ake wa shi Sanata Lado domin ya zo ya tsaya takarar
Shi ne maganar gaskiya, shi ne maganar gaskiya. Na rantse maka da girman Allah, ba wai dan ina dan PDP ba kuma dan ina tare da Lado ba. Wallahi abin da Lado yake yi a jihar Katsina, gwamna mu bai yin shi. Yanzu ba azumi ba ne ba?
Azumi ake.
Ko cewa da ake yi ta sata irin ta irin Sokoto ko kaza, ka ji an fidda biliyan 30, 40 ko kaza, ka ji an ciyar da mutane kaza. Mu Katsina ma ba a yin ta. Amma yau ina gaya maka, ka tambayi duk wanda zaka tambaya a jihar Katsina da garuruwa, babu inda Lado bai ciyarwa azumi. Kuma ciyarwa ni zan iya kawo maka evidence in ana so, wanda za ga package ake yadda ka san a Saudiya ana bin masallaci ana badawa ba gaza, akwai bread, akwai yogurt, akwai kaza, akwai ruwa, akwai duk abin da ka sani, akwai kuma inda ake ba da abinci. Me ya kawo wannan? Shine arziki mai amfani. Yau Lado ko da a ce sanata ne taɓa riƙewa ya saci wannan kuɗin ya zo yana ba da su misali, ai an ga an sata ta yi amfani. Balantana shi inda ya riƙe bai ma saci kuɗin kowa ba, ya fita ɗan kasuwa ne, ya nemi kuɗin shi, kuma ya zo al'umma suna amfana da shi. Ya biya ma mutane kuɗin makaranta. Na rantse maka da girman Allah, ban ka fara wannan abin da ka ji na gaya maka tsakani ne da Allah. Ko a local government ina yau kwana 2 ko 3 da ya wuce an biya ma mutum 125 kuɗin JAMB. Kuma kowace local government, ka irga mana local government 34.
Kowace karamar hukuma.
Kowace karamar hukuma. Haka in yanzu abin da ya zo NECO ta zo ko kaza, haka za a ɗauka a biya. Ana biya ma mutane scholarship. Tsakaninka da Allah, wanda zai wannan abin bai ci gwamna ba. Kai yau inda in ya ci gwamna, shi wannan da ya hau, wa ya taɓa taimaka kafin ya ci gwamna? Ya ci gwamnan ma, wa ya taimaka?
To, kana ga nufin babu?
Wa aka biya mawa? Lado ya sa mutane sun yi PhD sun fi mutum 100 da wani abu. Sai ta wuce banda dai siya wanda aka biya mawa. So kaga magana ake yi ta waye yake son al'umma, waye yake son al'umma. Sai dai kai balado sheri, amma wallahi in zuciya ce ta taimakon talakawa ta kaza, su talakan da kansu ba sai ka tambaye su ba. Kawai matsalar su da suke ciki, sheri da ake musu, ana hure musu kunne, a ce kaza, a ce kaza. Kai ka taba ganin wanda ke neman gwamna, wani zai zo ya ce mishi wai aje kujerar gwamnan nan kakka yi, bari in baka wani abu? Shi bai da wayo, in daɗi ne bai san inda ake samun daɗin ba har ya fito yana nema. So akwai magana da ya kamata mutane su yi amfani da basirar su. Mutanen jihar Katsina, manyan jihar Katsina ba sa son Yakubu Lado. Sun san ba zai zo ya ɗauki kuɗin al'umma ya ɗauka ya ba su ba. Sun san ba zai zo ana kashe mutane ya kwanta ya bacci ba. Kamar yadda yanzu kana gani Malam Dikko Raɗa ba abin da yake ma jihar Katsina, amma saboda su manyan jihar Katsina su abin da suke so suna samu. Wa ke magana? Wanda ke magana a jihar Katsina sarki ne kaɗai yake iya magana. Shi kan sarkin sai da suka nemi su cire shi.
Subhana.
Ya shiru da bakin shi saboda suna neman su wulaƙanta shi. Ana aika mai wasu yara wanda ya haifa suna mai rashin kunya. So in mutane sun san me suke yi, in mutane sun shirya cewa su kawo wanda zai taimaki rayuwarsu, su kawo wanda zai masa abin da ya kamata. Lado ba shi ma mutane suna cewa ai ba kuɗin shi yasa ya titi ba. Ni ne za ka bani kwangila, misali ina dan kwangila, sai ce ina son ka bani kwangilan nan, amma dan Allah ka kai ta garinmu. Tsakaninka ga Allah, duk wanda zai wannan me shi ba mai san ci gaba ba ne ba?
Ci gaba.
In mai san ci gaba, a bashi kwangila ko ina ta yi mana. Sai ce ka samu kwangilan nan a garinmu, ka samu ita a wannan ƙauyen, ka samu ita a wannan ƙauyen, ka samu kuma sai ma ba da kuɗin shi ma dan a canza mai a same wa'innan garuruwan nashi, dan dai garuruwan su ci gaba. In ya so ko ya yi ta a Obajana, ko ya yi ta a Surulere, ko ya yi ta a Port Harcourt, ko ya yi ta ina ne, zai samu wannan riba da zai samu.
Kwarai da gaske.
Amma sai ce a kawo min ita a yankina, kuma yankin nan mai ko yayi zai tsaya maka kwaltar da wallahi gwamnatin Katsina ba ta iya yin ta. To duk wanda zai wannan, ai baka cewa wallahi ba mai sun ci gaban jihar Katsina ba ne ba. Ita gwamnatin ta yi abin da ma ya kamata, tunda ai wuka da nama a hannunta take. Shi ya je ya nemo ya kawo, to ke kuma wuka da nama a hannun ki ke. Kawai abin da za ka yi yau, gwamnati zai rubuta a budget: zan yi ma Malumfashi titi, zan yi ma Batsari titi, zan yi ma Funtuwa titi, zan yi ma Bako. Wannan abin ta zauna fa, yadda ya rubuta ina abubuwan fa ta zauna fa. Abin da ya rage kwamishina ya yi abubuwan da ya kamata da waye waye a ba da aiki, a yi aiki. Wannan abin saboda mugunta shine fa ya gagara. Saboda su ba wai taimako al'umma ke gaban su ba kaza ba, sai dai a ta wadin Allah a baki.
Amma maganar cewa wai gwamnan jihar Katsina ya cancanta ya dawo tenuwa ta biyu, wallahi duk wanda zai zaɓi gwamnan jihar Katsina ya dawo tenuwa ta biyu, sai dai son zuciya, sai dai zalunci, amma ba dai yana son jihar Katsina ta ci gaba ba. Ba harkar ilimi bai taɓa tabarbarewa a jihar Katsina ba, banda su Lado na taimakon ilimin jihar Katsina, wallahi da mutane ba su yi karatu ba. So da gwamnan jihar Katsina ba taɓa, tun da aka yi Yar'adua University ba ta taɓa zuwa yajin aiki ba, ko ba a taɓa rufe makarantar nan ba sai da gwamna ya hau. Saboda me? Akwai kuɗin da na makarantar ne ba a taɓa su, amma yadda suka taɓa su, duk kuɗin da ake ba gwamnoni. Na gaya maka, duk lalacewa gwamnan da ya tafi Masari, gwamma shi da gwamnan da ke kai yanzu. So da shi ko ba komai, na gaya maka, ko bai aiki ba, bai mai yankin aiki ba, amma mutane kuɗi ya je hannunsu. A Malumfashi akwai biliyoniya da ya kafa, har gobe kana ji al'umma Malumfashi suna amfani da shi. Suna shan roman demokaradiyya da ba su sha ba ma, har yanzu suna shan ta. Shi ke riƙe da Malumfashi da Kafur din wanda shi wannan tsohon gwamna ya kafa. Su kaga ai irin wa'innan, ko da za a ce ka kafa mutane wanda za su taimaki al'umma ma ka aje kaɗai a garin, za su iya zuwa rashin tsaro in ya taso su je wajen shi su roƙe shi, a ga matsalar mu, ya biya musu bukatunsu. A ana neman wani abu na masallaci zai yi, ana neman wani abu na a sa sola a ga haske dan gari saboda rashin tsaro zai yi, zai so abubuwan da ya kamata wanda za a amfani da su wajen tsaro, zai so ma shi na raba ma yan sanda, zai so abu ya yi kaza. Kaga wannan abu ne mai amfani. Amma shi Malam Dikko Umar da waye ya taimaka a jihar Katsina? Babu wanda zai iya fito ma a mulkin jihar Katsina ya ce yau gwamna ya bashi kwangila ta kai ta naira miliyan 25 ko 50 wanda mutum ɗaya ya samu wannan abin. Duk jihar Katsina muna neman wanda zai iya fitowa ce an bashi wannan kwangila. Su ke yin abin su, so da aikin ba yin shi ake ba, sai dai a fidda kuɗin.
Na'am. To wanda haka yake, Honorable, a ƙarshe menene saƙonka zuwa ga al'ummar Najeriya?
Al'ummar Najeriya, kamar yadda muka yi magana da kai cewa al'umma su suke sake gabaki ɗaya, dududu wanda suke fitowa zaɓe gabaki ɗayansu ba su kai mutum 1,000 ba. Amma a ce ɗan Najeriya ba zai iya gane waye mutumin kirki waye na banza ba, kaku ai lalacewa ta shigo ciki. Kamata ya ɗan Najeriya duk wanda zai zaɓa cikin waɗannan mutanen da suka fito ya tabbatar da cewa ya diba mutumin kirki, ya diba wanda shi yake da yaƙini bayan ya ban ma Allah, yake da yaƙini cewa wannan zai yi abin kirki. Amma ba a baka wani kuɗi ɗan abin da bai kai kawo ba, ka sa mutane cikin bala'i. So ina fata cewa al'ummar Najeriya, iyayenmu da kakanninmu da matasa 'yan uwanmu da yayyenmu su tabbatar da cewa, da iyayenmu mata su tabbatar da cewa in zaɓe ya zo sun zaɓi mutumin da ya cancanta, mutum da suke tunanin cewa 'ya'yansu da jikokinsu in su zaɓi musu za su samu wani abu na jin daɗi gaba. Ba wai dole sai yanzu ba, duk wanda zai hau yanzu ba za ka ce nan take ya kawo ma ci gaba ba, but amma za ka ga hanya abubuwan da ya ɗaura cewa wannan abu ne zai kawo maka. Kamar mulkin Tinubu nan, ai da aka fara shi muna tunanin cewa shekara ta farko abubuwa za su yi kyau, amma sai abubuwa suka lalace. So kun ga cewa kun ba shi dama, dama yanzu ta rage gare ku, ku ƙara ba mu wani dama da ta kamata. Amma dai 'yan Najeriya mu kuka da kanmu, 'yan Najeriya mu kuka da kanmu. Mun ga yunwa da muke ciki, mun ga insecurity da muke ciki, mun ga bala'in da muke ciki. So mu taimaki kanmu, mu taimaki 'ya'yanmu da jikokinmu wanda za su zo, mu zaɓi mutum da ya kamata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da haka yake, madalla masu kallon mu duka duka nan za mu jalin zamin shirin, sai kuma gobe da Allah kai mu da misalin ƙarfe 1:30 na rana muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da shirin na kuma jagoranci shirin na kuma gabatar. Sai kuma bakon namu Honorable wato a Nasir Ahmad Sa'id, wanda yake dan siyasa ne kuma mai shari'a da fashi baki a al'amura ne da kullum, masani akan tattalin arziki kuma dan kasuwa. Sai kuma abokan aiki da suka taya shirin zo muku nake na fatan mu kasance cikin koshin lafiya tare da fatan za mu sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.